To fa, turƙashi. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka, bayan harin ramuwar gayya da Isra'il ɗin ta kai wa ƙasar Iran. A yanzu haka dai muna ɗauke da lamura da suke afkuwa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Isra'il ɗin, wanda muke ɗauke da muhimman batutuwa wanda muka haɗa muku rahotanni ta fuskoki da dama, inda za ku ji ta majiya mai ƙarfi akan lamuran da suke afkuwa a yanzu haka tun bayan da ƙasar Iran ta fara kai wa ƙasar Isra'il ɗin hari, wanda ta jikkata wasu al'umma dai a ƙasar Isra'il ɗin. Daga baya su ma ƙasar Isra'il ɗin suka kai hari mai girma a cikin wannan mako da muke ciki. To mai sauraro, a don haka dai muka haɗa muku wasu rahotanni cikakku kuma kamalallu akan abin da yake akwai, wanda za mu so ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su dangane da wannan dambaruwa da take afkuwa a Gabas ta Tsakiyan. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Wuri ne a cikin Iran inda yake da hada-hada na jiragen sama, kuma akwai tasoshin nukiliya. To can na Isra'ila ta kai hari jiya da dare. Isra'ila da yake Yahudawa ne sun kai hari irin na tsoro. Allah da ikonsa dai an kare, an samu an kakkaɓo dukkan makamai da sun ka saki da kuma jirage waɗanda sun ka tura marasa matuƙi. An riga an kakkaɓo su tun sama. Kuma hafshin sojan Iran ya yi magana wancan lokaci cewa mutane su kwantar da hankalinsu tunda sun ji an tadda abin nan na kakkaɓo makamai, cewa gwadi ɗaya ne ake yi, saboda sun samu nasara sun kakkaɓo abubuwan nan duka da aka tura, alhamdulillah. Na'am. Wannan rubutu da ke ɗauke da alamun makami da kuma ainihin hoton jagoran abin ga na Iran, wata jarida ce da ake buga Birtaniya, bi ma'ana Ingila. Su suke cewa wai da Iran da Isra'ila wargi suke yi, wargin wuta suke yi. Saboda su Turawan yamma inda suke minaki shine suna da abin da ake kira gazwatul fikr da Larabci, yaƙi na tunani. Ya za a yi a yaƙi tunanin mutane? Ba haka nan sai suke so su mai da abin cewa kamar wargi ake yi, ba faɗa ba ce. Don sun tabbatar da cewa Isra'ila ba ta iya faɗan nan, tunda duk wanda ya ga hari da an ka kai ma Isra'ila, duk da ta tare da ita da Amerika da Birtaniya da mun ce ƙasa-ƙasa akwai Faransa, sannan akwai ƙasar Urdun, su ma akwai makamai da sun ka kakkaɓo. Duk da alhamdulillah yau ma talakawan Urdun sun hito sun yi muzahara akan cewa suna goyon bayan Palestine 100%. Kuma ƙasashen Larabawa da yawa, musamman Qatar, sun nuna fushinsu akan kiyawa da Amurka ta yi cewa a mai da ƙasar Palestine ƙasa mai cin gashin kanta kuma uduwa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun nuna fushinsu da kuma Allah wadai da Amurka da kuma takaici akan tsarin Amurka na goyon bayan Isra'ila, bi ma'ana ido ruhe. Da haka nan, hatta ma can Amurka, jami'ar Columbia tun jiya 'yan jami'a sun kai zanga-zanga, wasu ma sun ka tafi sun ka kafa hemomi a bakin jami'a akan nuna goyon baya ga Palestine, har an ka tura iko sun ka tafi sun ka tarwatsa su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tona ma waɗannan Isra'ilawa asiri, kuma Allah ya ba musulmai nasara a kansu. Allah ya sa abin ga duk abin da zai faru dai Allah ya taimaka ma musulunci. Ko bari za su yi, Allah ya kunyata su a gane cewa ba su da gaskiya kuma matsorata ne kuma sun shi kunya.
Nan Al Jazeera sun ka wallafa cewa an samu hari da daren nan a Iraki, a birnin Bagadaza. An samu wani hari, darbatun jawiyyatun majhulatul masdar. Hari ne na sama, kuma ba a san daga ina ya hito. Amma dai sun faɗa cewa maƙiya na sun ka kawo musu wannan hari. Kuma a cikin ikon Allah, 'yan kwana-kwana sun samu sun kashe wutar. Sai dai sun ka ce mutum guda ya rasu sanadiyar wannan fashewa, kuma mutum takwas sun jimu.
Yadda yake dai a cikin wannan bayani. Kuma ya faru ne a ƙarfe 3 agogon can, saboda kun san suna gaban mu, to ƙarfe 3 na dare na yau Juma'a a waye Asabar na ƙasar Iraki wannan abu ya faru. Da fatan Allah ya kawo sauƙi, Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya da kuma ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, ƙasashen musulmi duk inda suke, Allah ya kawo musu zaman lafiya da ci gaba. Allah ya tsare mu da waɗannan fitintinu na ƙarshen zamani.
Eh to, an ka ce baya ba ta kaɗan. Yanzu yanzun nan Amurka sun tabbatar da cewa ba suna ba. Kamar harin da an ka kai Iraki da dare daren nan, su suna tabbatar da cewa ba su da hannu a ciki. Kenan su ake zargi, sun ka ce ba suna ba, ba su sun ka kai hari ba a Iraki. Harin da an ka kai da daren ga wanda da fari mun yi magana cewa har yanzu ba a tantance ba suwa sun ka kawo shi, amma dai an wallafo cewa mutum takwas sun jimu kuma ya kashe mutum guda. Kuma Al Jazeera sun wallafo bidiyo yadda wuta take kamawa, musamman kusan wajen wasu uwayen dabino. Har wani na magana a cikin bidiyo yana cewa makiya sun ka kawo musu wannan hari. Kuma farko farko an gudu, motoci suna ta gudu, mutane suna ta bi mana abin ga saman wani babban hanya hakan ga. To yanzu Amerika dai sun hito sun nuna cewa ba suna ba, cewa ba ingantaccen labari ba ne da ake cewa sun kai hari a cikin ƙwaryar birnin Iraki, junubu ɗin Bagadaza.
To akan wannan batun ne daga nan Bonn na tuntuɓi mai sharhi kan harkokin diplomasiya, Ambassador Suleiman Dahiru, kuma ya fara ne da bayani kan halin ɗarɗar da ake ciki a yankin na Gabas ta Tsakiya.
Wannan rikicin dama an fara ne. Isra'ila su suka fara zolaya. Su suka yi zolaya aka mai da martani, kuma yanzu za su sake su ma su mai da martani. Amma kuma abin da ba su gane ba, Iran ba kasa ce da za a yi mata barazana ba. Ko da shike duniya sun ɗauka an mai da Iran saniyar ware, amma an mai da ita saniyar ware ba zama ta yi kawai ba tare da shiri ba.
To kamar ambasada, menene za a iya cewa fargaba akan wannan rikicin kenan da yanzu yake ta ɗaukan sabon salo?
Abin da zai faru shine Middle East
Gabas ta Tsakiya.
Eh, zai kama wuta. Dalilin da yasa zai kama wuta, ai Iran suna da masu mara masu baya. Akwai Hezbollah, Hezbollah ba tabbas za su shiga ciki. Houthi na Yemen za su shiga. Hamas za su shiga. Sannan su wasu ƙungiyoyi za su zo su shiga. Amerika sun ce su ba za su shiga wannan rikicin ba. Idan ba za su shiga wannan rikicin ba, ya nuna Israel ita kaɗai za ta yi wannan yaƙi, sai dai in Amerika ta ce ita ba za ta shiga ba, daga baya ta zo ta shiga.
To kamar wata damuwa da ake nunawa ita ce ta yaɗuwar rikicin ya shafi Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, kuma ana ganin mutane za su tagayyara. Me kenan haka ke nufi ga tsaron wannan yankin gaba ɗaya da ma duniya?
To, na farko abin da zan fara faɗa, wannan ƙasashen Larabawa, abin da muke ake kira da Turanci Middle East, su suka jawo wannan abu.
Me ya kamata kenan su yi a tunaninka?
Tuntuni ya kamata su ce sun janye duk dukiyarsu da suke Amerika da ƙasashen Turawa, su mai da waɗannan dukiyoyin ƙasashensu. Idan yau Saudi Arabia suka cire kuɗaɗen ta da take Amerika, za ka ga canjin da zai faru a Amerika. In Kuwait ko United Arab Emirates,
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Za su cire kuɗaɗen su, Daular Laraba za su cire duk kuɗaɗen su da suke waje, za ka ga abin da zai faru. To abu ne su waɗannan ƙasashen Larabawa sun yi sakaci.
To kamar wani hali kenan yanzu mutane za su shiga, waɗanda akasari idan ana yaƙi talakawa fararen hula su ne suka fi tagayyara?
A dama in ana yaƙi talaka ne yake shan wahala. In ma ana zaman arziki ne, talaka ne yake shan wahala. Kai ka taɓa gani talaka ba a cikin wahala yake ba? In wani abun ya zo ya kasance, ƙarin rashin jin daɗi ne talaka zai shiga. Kuma kamar ni yadda na faɗa, ni a gani na su ƙasashen Laraba su suka bar wannan abun har ya kai wannan hali da ake ciki.
To kamar ta yaya kake ga za a yayyafa wa wannan rikicin ne ruwa haka hankula su kwanta?
Ni a yanda nake ganin wani abu, wallahi ban yi tsammani za a magance shi nan da nan ba. Ba ƙasar Larabawa kawai ba, duk duniya gaba ɗaya.
Ambasada Suleiman Dahiru, masanin harkokin diplomasiya a Najeriya kenan. Ƙasashe da dama na duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun yi kira da a kai zuciya nesa bayan da Isra'ila ta kai harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata a makon da ya gabata, duk da cewa masharhanta na danganta wannan harin na ɗaukar fansa da na je kana yi ka ne kawai sakamakon rashin tsaurinsa. To amma Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna fargaba game da rincaɓewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon takun saƙa da ke tsakanin Isra'ilar da Iran. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗi game da haɗarin da ke tattare da takun saƙa da ya kunno kai tsakanin Isra'ila da Iran. A cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar a birnin New York, babban jami'in ya sake nanatawa cewa lokaci yayi da za a dakatar da ramuwar gayya a Gabas ta Tsakiya tun bayan barkewar rikicin Zirin Gaza sakamakon mummunan hari da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila. Shi kuwa a nashi ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ba da tabbacin cewa ƙasarsa ba ta da hannu a farmakin da Isra'ila ta kai da rama harin da Iran ta kai mata da jirage maras matuƙa. Sai dai takwaransa na Italiya Antonio Tajani ya nuna da cewa Tel Aviv ta sanar da Washington na aniyarta ta ramuwar gayya ga Iran ba tare da Amurka ta amince da wannan yunkuri ko kuma ta shiga an dama da ita ba. Yayin da shugabar hukumar zartaswa ta ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ya zama wajibi ɓangarorin su nisanci duk matakai da za su haifar da tashin hankali. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kuma mayar da hankali kan hanyoyin kawar da tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya sanar da takunkumin da ƙasarsa ta sake azawa Iran.
We're also committed to de-escalating.
Ya ce mun himmatu wajen kawo ƙarshen wannan tashin hankali, kuma sanarwar ƙungiyar G7 ta sha alwashin neman ƙarin haske daga Iran. A jiya, Amurka ta sanar da ƙarin takunkumi kan Iran, musamman ma dai kan tsarin samar da jirage maras matuƙa da masana'antar ƙarafa da kuma kamfanin da ke da alaƙa da IRGC da kuma ma'aikatar tsaro. Bayanin na G7 ya nunar a fili cewa ƙungiyar za ta ɗauki ƙarin takunkumi da wasu matakai a cikin kwanaki masu zuwa.
Will adopt additional sanctions or other measures in the days ahead.
Ita kuwa ƙasar Sin ta nemi 'yan ƙasar ta da ke da zama a Iran da su yi taka tsantsan bisa dalilai na tsaro, tare da nuna adawa ga duk wani mataki da ka iya haifar da tashe-tashen hankula tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna. Sannan fadar mulki ta Beijing ta ce za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen warware matsalar da ta taso. A nata ɓangaren, Rasha ta yi alkawarin ci gaba da ƙarfafa gwiwar Isra'ila da Iran domin su kame kansu daga duk wani yunkuri da zai iya mayar da hannun agogo baya a yankin Gabas da Tsakiya. Shi kuwa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yi kira ga dukkan ɓangarorin yankin Gabas da Tsakiya da su tabbatar da cewa ba a sake samun wani tashin hankali a yankin ba.
Gestern Nacht hat es erneut eine militärische Aktivität gegeben.
Scholz ya ce a daren jiya an sake samun wani farmaki na soja kamar yadda kafafen watsa labarai suka rawaito. Ba zan iya ba ko kuma ba zan so in ce wani abu fiye da haka ba. Abu ɗaya da ya fito fili shine ya kamata kowa a yanzu da kuma nan gaba a tabbatar da cewa an kauce wa ci gaban yaƙi. A matsayinmu na tarayyar Jamus, tare da abokanmu da Amurka da sauran ƙasashen G7, tare da abokanmu na Turai, a fili yake wannan shine matsayarmu.
Mit den USA, mit den anderen Staaten der G7, mit unseren Kolleginnen und Kollegen in Europa.
Su ma dai ƙasashen Larabawa ba a bar su a baya ba wajen tofa albarkacin bakin su kan ramuwar gayyar Isra'ila akan Iran. Ƙasar Oman da ke yankin Gulf, wacce kuma ta daɗe tana shiga tsakanin Tehran da ƙasashen yamma, ta yi Allah wadai da harin ramuwar gayya da Isra'ila ta kai wa Iran, da ma dai sauran hare-hare da ta saba kaiwa a yankin Gabas da Tsakiya. Ita ma dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana matuƙar damuwarta kan ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin, tare da nuna buƙatar kamewa domin gujewa haɗarin rashin zaman lafiya.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su kenan a cikin wannan tasha ta mai albarka dangane da dambaruwar da take tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Isra'il ɗin, wanda kuka ji rahotanni daki-daki, dalla-dalla akan gaskiya da kuma zahirin abin da yake akwai, wanda lamuran dai a cikin wannan mako suka yi tsamari, wanda Gabas ta Tsakiyar take neman yamutsewa tsakanin Jamhuriyar Isra'il ɗin da kuma ƙasar Iran, wanda wannan lamari dai za mu yi addu'a tare da fatan Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kuma rusa kafirci da kafirai, ya kawo ƙarshen dukkan azzalumai. Kun dai ji cikakkun rahotannin da muka haɗa muku a yanzu haka, wanda lamarin dai sai dai mu ta addu'a tare da fatan Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sai dai za mu so ka ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu Rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ɗaga musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai, ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta.